الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون. يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Muna ƙara yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Talata, daren da muke 8 ga watan Ramadan 1445 bayan hijira, daidai da 18 ga watan uku 2024, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. To ga mu a masallacin Juma'a a wannan birni na Jimeta, masallacin Juma'a na biyu da yake dab da ƙofar kasuwa a kuma jihar Adamawa, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah nufa Shehu Ismailu Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Muna addu'a Allah jikan malam, Allah kai rahama kabarinsa. Sauran magabata da suka yi wa musulunci aiki nesa da kusa, Allah kai rahama kaburburan su. A Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi da ya rubuta wannan tafsiri da sauran rubuce-rubuce da ya yi a musulunci, Allah ya kai rahama kabarinsa ya sa ya huta. Allah ya ba mu ikon karanta littafin da fahimtarsa da abin da yake koyar da mu. Muna addu'a jagoran wannan aiki a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ya ƙara masa nasara, Allah ya ƙara masa taimako, ya ƙara masa gudunmawa, Allah ya dawo da shi lafiya, ya karɓi ayyuka da ake aiwatarwa a ƙasa mai tsarki. Muna addu'a ga dukkan mataimakan malam, majalisa ta malamai, a Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun, a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, shugaban ƙungiya a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi da mataimakansu gaba ɗaya, Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, Da mataimakansa da sakatarori da kwamitoci da limamai da na'ibai da alarmomi da jagorori a matakai daban-daban, muna addu'a Allah ya yi wa kowa albarka. Muna addu'a ga mai girma gwamnan wannan jiha ta Adamawa, Alhaji Ahmad Umar Fintiri. Muna addu'a ga mai martaba Lamidon Adamawa, Dr. Barkindo Aliyu Mustapha, da dukkan hakimansa, digatansa, masu anguwanninsa. Muna addu'a Allah ya ƙara mana albarka baki ɗaya. Jagoran wannan wato ƙungiya a jiha, a Sheikh Musa Abdullahi, ana can ana fama, Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya taimake shi, ya taimaki mataimakansa, shugaban ƙungiya Alhaji Aliyu Kaka da mataimaka da kowa da kowa, shugaban kwamitin tafsiri da membobinsa da kowa da kowa, da raton agaji, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Allah ya fahimtar da mu abin da ba mu fahimta ba, abin da muka fahimta Allah shi ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna. To jama'ar musulmi, muna cikin suratul Ankabuti, insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta 57. Mu ji alarama.
كلنا يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
To bayan mun yi magana akan bayanin kafirai da suke neman azaba ta zo da gaggawa, Allah subhanahu wata'ala ya ce ba don mun yi alkawari cewa ba za mu kashe su yanzu ba, to da mun aiwatar da wannan abin da suka nema, amma tun da an yi alkawari kowa sai kwanansa ya ƙare, Allah zai karɓi ransa, komai saɓonsa. Fir'auna shekara nawa ya yi yana saɓo? Shekara da shekaru. Allah ya bar shi sai da kwanan ya ƙare. Haka Allah yake yin al'amarinsa. Saboda haka bayan mun gama da wannan bayani, Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ibadiyal ladina amanu, ya ku bayina da kuka yi imani, ku sani inna ardi wasi'atun fa iyaya fa'budun. Lallai ƙasata mai yalwa ce, to ni ne kawai za ku bautawa. Ƙasata mai yalwa ce, za ka tafi inda kake so. Idan an tsangwame ka a can, ka iya barin garin ka koma wani garin, tunda ƙasar Allah tana da faɗi. Saboda haka ma Annabi sallallahu alaihi wasallama tsangwamarsa da mutanen Makka suka yi da farko, ya tura sahabbai da maza da mata a cikinsu suka tafi hijira. Kuma wannan hijira ta farko mutane 11 suka tafi Habasha, sannan aka sake tura wasu karo na biyu. Kuma alhamdulillah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai ya sani a Habasha akwai sarki adali, ba a zalunci a gabansa, ku tafi can. Suka tafi, ya karɓe su hannu biyu. Kafiran Makka suka bi su, suka ce a ba mu su mu kashe. Sarkin Habasha ya ce a'a, a zo a yi bayani da me suka zo da shi, kuma da me kuka zo. Aka zo aka yi muƙabala kenan. Suka karanta abin da Allah subhanahu wata'ala ya biyo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sarkin Habasha Najashi da ya ji sai ya ce ai wannan abin da kuka karanta da abin da aka bi Annabi Isa daga kwalaba ɗaya suka fito.
Adalin sarki yana kan addinin Kiristiyaniti ɗin, bai san an soke shi ba na gaskiyar, shi yasa ma daga baya ya musulunta. Dama duk kiristan gaskiya, in dai iya bin kiristancin gaskiyar, to zai musulunta kuwa da yardar Allah. Saboda haka Najashi ya musulunta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa sallar ghaib, salatul ghaib, ya yi wa gawar sallah ba ta kusa da shi. Saboda haka Najashi ya musulunta domin me? Domin yana bin kiristancin gaskiya. Kiristancin gaskiya, in dai aka fahimci abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, za ka ga cewa abu guda ne. Ina fata ana ganewa. Ba wani Allah biyu, ba wani Allah uku, ba wani ɗaya a cikin uku, ɗaya uku a cikin ɗaya. Allah shi kaɗai ne. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shi kaɗai ne, bai da tamka. To wannan hijira dai aka tafi, mazaje da yawa daga cikin akwai Uthman ibn Affan, Abdurrahman ibn Auf da sauran manyan sahabbai, Az-Zubair ibn Awwam da sauransu, aka yi wannan hijira. Wannan kafin a hijira daga Makka zuwa Madina. Kaga kenan wani ya nuna maka cewa tun afta fari, idan a garinku an hana ka bin sunna, ka buga ka buga, to ƙasar Allah tana da faɗi. Me ya zaunar da kai a gari? Me ya zaunar da kai? Ka tafi ƙasar sunna, ka ƙaurace wa ƙasar bid'a. Allah ya ce ƙasa ta mai faɗi ce, ni kawai za ku bautawa. Kar ka je ka ƙi fita hijira, ka zauna ka ce to larura ce, ana saɓon Allah da kai a garin, ana shirka tare da kai a garin, ana bid'a tare da kai a garin, ka ce wai larura ce. Ina fata ana gane wannan. Ai ayyu ardin tayassarat fiha al-ibadatu, duk ƙasar da ibada ta yi sauƙi a gare ta, bi an tuhajiru ilaiha, to ku yi hijira ku tafi. In dai za a yi ibada da sauƙi a ƙasar, to ku tafi ku je ku yi. Min ardin lam tatayassar fiha, ku bar ƙasar da ibada ba ta da sauƙi a garin, bin sunna ba sauƙi a garin. Sai dai kuma idan hijirar ma ka kasa yi, Allah ya sani hijirar ma ka kasa yi ne. In ka kasa yi, Allah kuma yana gani. Amma in baka kasa ba, ka tsaya ka ce larura larura, to larura kuma za ta kai mutum wuta kenan. Allah ya tsare mu.
Amin.
Kana almuslimuna fi Makkah du'afa, musulmai a Makka suna da rauni da farko. Wa kanu fi dhiqin min izhari al-islam biha, suna cikin kunci, ba za su iya bayyana musulunci ba a Makka. Fa umiru bil hijrati, sai aka umarce su da yin hijira. Fa hajaru al hijrata al ula, suka yi hijira ta farko, ila Yaman wa ila Habasha, domin ita Habasha ta mulki Yaman shekara 74. Saboda haka zaka yi ana cewa sarkin Yaman ko sarkin Habasha sun mulki wurin. Ina fata ana ganewa. Saboda haka aka tura su hijira. Wal hijratu ila mahallin, na'am, wal hijratu ila mahalli ridallahi min at-taklif. Kaga hijira zuwa wurin yardar Allah, to shi ma shari'a ce aka dora mana. Karka ce ai ba komai ko ba yi hijira ba. Kamar yadda aka ce kai sallah, aka ce kai azumi, kai zakka in kana da dukiya, ka je haji in kana da dama, to haka aka ce kai hijira in ka samu matsala. Daidai ne, ibada ce, taklif ne. Ina fata jama'a na ganewa. Ba ku ga da yawa daga cikin ko malamai na sunna sun bar garuruwansu da yawa, wasu saboda an tsangwame su, ba za su samu dama su yi da'awa su kira mutane zuwa gaskiya ba. Sai ga mutum ya hijira ya koma wani garin, sai Allah ya albarkace shi, ya albarkaci da'awarsa a wannan garin. Ko ba ma gani? Mu je, ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowane rai mai ɗanɗanar mutuwa ne. Summa ilaina Turja'un, sannan zuwa gare ni ake mai da ku. To kaga ka ce kana tsoron mutuwa ba za ka yi hijira ba, kar ka yi hijira ka je ka mutu a can, ko saboda hijira da wahala. Wanda ya bi hanyar Makka zuwa Madina, ko a mota ka je, za ka ga irin duwatsu da suka haura, ba mota balle jirgin sama. Ana tafiya da raƙuma da wahala, wasu a ƙafa suka yi hijira. Kasancewa hijira ba ƙaramar al'amari ba ne. To saboda haka kowane rai mai ɗanɗanar mutuwa ne. Bita'i wa ƙuri'a bilya'i, ai ilaina yurja'un, ai la takhaful mauta bil hijrati al matsalubati minkum. Kar ku ji tsoron mutuwa don an ce ku yi hijira, ce to in na mutu a hanya fa, a garin da ka bar garin da kake din ba za ka mutu ba ne in mutuwar ta zo? Fi daril qurbati, wato fi daril ghurbati, ka ce wai in ka je garin bakunta ai ba a san ka ba, ai za ka mutu ma, ai za a samu kaza kaza. Wa ya ce maka? Fa inna kulla nafsin za'iqatul maut haythu ma kanat, kowane rai mai ɗanɗanar mutuwa ne duk inda ya kasance. Fal aula, to in haka ne mafifici, an yakuna zalika fi sabilillahi, ya zama ƙauran nan don wato don Allah aka yi ta. Fa yujazikum alaihi, kuma zai muku sakayya in kun yi don Allah. Fala takhafu min bu'dil wadani, kar ku ji tsoron nisan tafiya, ce garinmu da nisa, in na bar garin nan ina zan je, garin da aka haife ni nesa ne da gari kaza, saboda haka da nisa ba zan iya zuwa ba. Ku duba jihadin da Turawa, ko in ce jihadin da sarakunan musulunci suka dage suka ƙibin Turawa a Najeriya nan, suka dage. Sarkin Kano Alu, yanzu kabarinsa yana Lakwaja. Sarkin Kano Alu, wa ya kai shi? Bature. Saboda me ya ƙibin Bature? Aka kama shi da ƙarfin da ya kai shi can kwatan Turawa. Sarkin Musulmi Attahiru, kabarinsa yana kusa da Gombe, Bormi. Sarkin Musulmi Attahiru daga Sokoto ya ce shi dai da ya bi Bature gare ya hijira, ya yi gabas daga Sokoto ya zo, sai da ya zo kusa da Gombe, kabarinsa yana nan yanzu Bormi, a nan suka kashe shi. Kaga an yi hijira da yawa. Saboda haka su Turawa an ƙi su. Saboda me? Mutumin ya zo da gajeren wando yana fitsari a tsaye. Mu ko mun saba da rigarmu da komai da komai, ana shuka auduga, a yi kaɗi, a yi kaɗa, a yi waɗari, a yi saƙa, a ɗinka riga da wando da komai, ba hannun Bature ko ɗaya. Yanzu haka in ka ga dama sai ka yi ado, ba aikin Bature ko ɗaya jiki, bare wani inji, da hannu duka. Haka ya same mu, ya same mu da tsarin mulki, ga sarkin yanka, ga hakimi, ga digaci, ga jaura ko mai anguwa. Su ma inda suka zo ba haka suka yi ba, ga shugaban ƙasa, ga gwamna, ga chairman, ba shi ba ne da kansuloli, ba irin sa ba ne suka kwaikwaya. Haka suka same mu da Qur'aninmu da littafinmu da rubutunmu, ana rubutu da Hausa bayan gaisuwa mai yawa da fatan alheri da ajami. Bai same mu jahilai ba. Saboda haka aka ƙi shi. Za a kawo mana sabon abu, ba ka sallah kuma. Da ya yi sallah ma da an bi shi da wuri. To baya sallah yana fitsari a tsaye. Aka yi ta ɗauki ba daɗi da shi. Ku karanta tarihin Sarkin Kano Alu, yadda ya ɗauki ba daɗi da Bature. Hijira suke yi. Ina fata an gane. Amma yanzu yawanci mutane in kaga ya yi hijira, to kuɗi ya rasa a garin, zai ce bari dai ya tafi can ya nemo kuɗi. Hijirar kuɗi ko hijirar addini ake yi mafi yawa? A kun yi shiru.
Kuɗi ya kara.
Hijirar addini mafi yawa ake yi ko hijirar kuɗi?
Kuɗi.
A ce addini a lallaba haka, amma dai tunda dai akwai kuɗi A zauna. To su ba haka ba ne. Allah taimake mu.
Amin.
To ya ce maka kar ka yadda, fala takhafu min bu'dil wadani, kar ka yi tsoron nisan gari. Thumma zakara ta'ala thawabal hijrati faqal. To ita hijira tana da lada ne, tana da lada. Sai Allah ya ce
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Na'am.
نعم أجر العاملين.
ثم ذكر تعالى ثواب الهجرة فقال والذين آمنوا وعملوا الصالحات, waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka na ƙwarai, lanubawwi annahum, wallahi muna zaunar da su, ay lananzilannahum, wa fi qira'ati bil musallathati ba'da nuni min as-sawa'i, ya ce ay lanusawwiyannahum. Qira'atul hamza da kisa'i lanusawwiyannahum min al-iqamati, za mu zaunar da su wanda suka yi imani da Allah suka aikata ayyuka na ƙwarai, za mu zaunar da su. Wa ta'diyatu ila ghuraf bi hasbi fi, saboda haka an ce ghurafan saboda me? Saboda an shafe fi, fi gurafin. To tunda ba fi sai ya zama ghurafan, kamar yadda malam ya faɗa, Allah saka da alkhairi. Za mu yi musu me? Za mu ba su gidaje da benaye minar jannati na aljanna, gida gurafan tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu suna gudana ƙarƙashin su, khalidina fiha, an kaddara dawwama su a ciki. Ni'ma ajrul amilin, ma dalla da ladan masu aiki. Mai aiki ma dalla da ladan da Allah zai bashi. Na'am.
الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون.
Humul ladina sabaru, su ne wanda suka yi haƙuri, ai ala azal mushrikina, akan cutarwar mushrikai, wal hijrati li izhari dini, kuma suka yi hijira don su bayyana addininsu. Bai su tsaya sun lallaba a garinsu ba. In dai aka hana ka yi daidai, to ba wani lallabawa, ka koma inda za ka yi daidai. Wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma ga ubangijinsu kawai suke dogara. Fa yarzuquhum min haythu la yahtasibun, Allah sai ya arzuta su ta inda ba sa tsammani. Kana tsammanin cewa a garinku ne za ka yi arziki, za ka tsaye da addini, idan aka tsangwame ka, ka tashi ka koma wani garin da addini naka, sai Allah ya yi maka goma ta arziki. Ga addini ga rayuwa. Ina fata ana ganewa. Da za ka ƙirga asalin malaman sunna a duniya ma, amma bari mu ɗau mu ce na Najeriya, su waye ne suka shahara a garin da aka haife su? Kaɗan ne, in akwai kaɗan ne. Shehu Abubakar Gumi dai sunan Gumi ya nuna maka garinsu, kuma Gumin ma zuwa suka yi, ɗan jihar Zamfara ne, ɗan jihar Sokoto ne, asalinsu jihar Sokoto. Ya koma ina? Gumi. Daga Gumi ya koma ina? Kaduna. A nan ya rasu. Haka ne ko ba haka ba ne? A Shehu Ismailu Idris ina ka haife? A Gwaskwaram, ƙauyen Bauchi. An taɓa wazin ƙasa a garin tun yana da rai. Gwaskwaram, wani ƙauye. Ai musulunci ba ruwansa da ƙauye, wanda ya yi kawai shine mai shi. To idan ka ɗauki malaman dewa, shugaban malamai na yanzu, a ina aka haife? Gurim. Gurim, wanda asalinsu daga Kano. Daga Kano, babansa ma'aikaci, ya yi ta yawo da shi a jihar Plateau wurare daban-daban. A ina ya shahara? A Plateau. A ina ya shahara yanzu? A duniya.
Sheikh Sa'idu Hassan Jingir ma shi ma ba garinsu ba ne. In yi ta faɗa ko misalin ya isa. Ya isa haka? To kai ta bi, kai ta bi, kai ta bi, waye ya shahara a garinsu? Duk wani mai kira. Ashe yawanci mutane Allah yakan ɗaukaka su in sun bar garinsu. Allah taimake mu. Irin su Jafar Mahmud, Allah ji kansa da rahama, ɗan Daura ne, ya koma Kano. Ba sunan sai iyayen da ka gaji fa. Allah taimake mu. Sai ya ce me zuwa ga Ubangiji kawai suke dogara. Fa yarzuquhum min haythu la yahtasibun, sai Allah ya arzuta su ta inda ba sa tsammani. Mu je.
وكأين من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم.
Wa ka'ayyin min dabbatin, da yawa daga cikin halittu, dabba duk abin da yake dindike akan ƙasa dabba ake ce masa. Da yawa daga cikin halittu Allah subhanahu wata'ala ya ce la tahmil rizqaha, ba ta ɗaukar abinci ta yi guzuri. Mafi yawa ba sa ɗaukar abinci su yi guzuri. Allahumma masu ajiye abinci irin su tururuwa tana yin sito ta ajiye abinci, ta cire gun tsirar kar in an yi ruwa ya tsira, sai ta cire wurin, ko an yi ruwa ba zai tsira ba. Amma in an yi ruwa, ruwa ya shiga ramin tururuwa, sai ta ɗebo abincin ta shanya. Idan ta shanya ya bushe sai ta mayar. Imana wahayin ilhama da Allah yake wa dabbobi da tsuntsaye da ƙwari. Wa fara buka ilan nahli, Ubangijinka yayi ilhama zuwa ga ƙudan zuma, ya ba ta damar yadda za ta je a yi zuma a sha a ji zaƙi, fihi shifa'un linnas, ga waraka, zuma akwai magani, in ji wa, in ji Allah subhanahu wata'ala. Fihi shifa'un linnas. Ina fata an gane. Saboda haka da yawa daga cikin halittu suna ba sa ɗauke da arzikinsu. Allahu yarzuquha wa iyyakum, Allah ne yake arzuta su tare da ku gaba ɗaya. Ayyuhal muslimun, ya ku musulmai, ai la takhafu bil hijrati adamar rizqi, kar ku ji tsoron rashin arziki saboda kun yi hijira. Ce to yanzu fi sabilillahi ga gonakin gado, ga gidanmu na gado, ga bishiyoyinmu, ga waye ga waye. A'a, sai dai in ba a tsangwame ka akan addini ba. Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama menene ba su bari ba a Makka? Sun bar komai, sun tafi da addini, amma sai da komai ya dawo ya ninninka, sai da komai ya dawo ya ninninka. Fa huwa amrun fi yadillahi rabbikum, wannan al'amari ne na Allah Ubangijinku, allazi amarakum bil hijrati, wanda ya yi muku umarni da yin hijira, wa yadmanu rizqa lakum, kuma shine ya lamunce muku arziki, ko dai ku yi hijirar don Allah, Allah zai arzuta ku. Kama yadmanuhu lidawabin da'ifatin, kamar yadda Allah ya lamunce wa dabbobi masu rauni, ya lamunce musu arziki. A cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi, da kuna dogara da Allah matuƙar dogara ta gaskiya, la razaqakumullahu kama yarzaqu at-tayra, da Allah ya baku abinci kamar yadda yake baiwa tsuntsu abinci, taghdu khimasan wa taruhu bitana. Tsuntsu zai tayi da safe cikin zama komai ya tafi nema agun Allah. Tsuntsu sai ya ci abinci ciki ya girma, kuma ya riko ya kawo wa 'ya'yansa, ya kawo ya basu. Ko ba haka tsuntsu yake yi ba?
To da za ku dogara da Allah dogara ta gaskiya, da Allah ya arzuta ku kamar yadda yake arzuta tsuntsu. Amma mu gashi nan an ajiye, an sa su to an kulle, an sa kwaye an kulle, amma mafi yawa bai sa su godiyar Allah ba. Eh, hal min mazid, hal min mazid, hal min mazid. Dan adam, innal insana khuliqa halu'a. Dan adam Allah ya halicce shi da hadama, hadama kullum. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da za a baiwa dan adam kwari na zinari guda biyu, kowane a cike, sai ya ce ina na uku? Kaji ba sai a ƙwace na biyun ma da na ɗayan. Allah ba zai yi haka ba. Haɗama ɗan adam haka ake. To sai ya ce
Wa huwa as-sami'ul alim.
Wa huwa sami'u, Allah shine mai ji da maganganun mutane, al'alim bi dhama'irihim, kuma ya san zukatan kowa. Na'am.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله.
Haka ne.
فأنا يؤفكون.
Wala in sa'altahum, wallahi in ka tambaye su, ya Muhammad, ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, litarikil hijrati, in ka tambayi masu barin hijira su ki, kace man khalaqa samawati wal arda, wa ya halicci sammai da ƙasa, wa sakhkhara shamsa wal qamara, ya hore rana da wata, la yaqulunna Allah. Wannan zai ce Allah ne, amma sun ki hijira. Ai khalaqahunna wa sakharahuma, Allah ya halicce su ya hore su, rana da wata. Hore rana da wata, a bayanan malamanmu daɗaɗɗun bayanai, sai dai ka ɗaga kai kawai ka ga hasken rana ka ce lalle gashi nan, da muna duhu, yanzu mun samu haske. In kana so abu ya bushe, ka shanya akan rana. Haka ne da sauran amfani da ake yi da rana. Amma mu duba yadda ilimi na kimiyyar duniya ake gano amfanin rana. Ku duba yanzu yadda ake tatsar hasken rana a ajiye, sai da dare a yi amfani da shi. Taskhir, Allah ya hore mana. An ce injina da ake amfani da hasken rana, an ce akwai motoci masu amfani da hasken rana, akwai menene mai amfani da hasken rana, kuma ita kanta rana a jikinka tana da tasiri. Da za a ce garinku ba rana, to ba za ku samu lafiya ingantacciya ba. Ka yi shuka a bishiya mana, a ƙarƙashin bishiya ka shuka masara, ka shuka ɗaya a rana, kowace ka sa mata taki, ka ga yadda za a yi. Waccan da ba ta samun rana ba ta samun abinci yadda ya kamata. Kaga za ka gane horewar da Allah ya yi mana ta rana ba kaɗan ba ce, kuma gwargwadon ci gaban ilimi kullum ana samun ƙari, ana samun ƙari, ana samun ƙari. Da an gano a ce mota ta yi tafiya ba fetur, yanzu hasken rana ne. Ga magana ana yi da hasken rana, ga fanka tana yi da hasken rana, ga lasifika da hasken rana, ga haske da hasken rana. Allah ya ƙara mana nasara, Allah ya ƙara wa ilimi albarka. Yanzu idan ka sayi wannan tire na hasken rana aka haɗa maka da batira da waye da waye, ina ruwanka da kamfanin wutar lantarki?
Solar kawai.
Ka gama sola, a ina ka samu? Na Allah ne. To wallahi ranan nan da ta wani ce, ko da a ce wani yana iya karewa ya ce banda mutane kaza, wallahi da wani ya saye ta duka. Eh, sai su taru su saye, su rarraba, su rarraba, su rarraba wa 'ya'yansu.
Yanzu waye sai ya saye rana? Kamar ilimi ne, da ana sayan ilimi da an shiga, talaka ya shiga uku. Wallahi tallahi, duk sai su raba 'ya'yansu. A ga talaka bai da komai, amma Allah ya bai ƙwaƙwalwa, sai ya zama farfesa na ɓangare kaza wanda ya fi kowa kwarewa, ɗan talaka. Ba kai suka sace masa iliminsa ba. Yanzu ana sace kuɗi, ana sace mulki, ana kwacewa ma, amma ban da ilimi. A da ana karɓar ilimi, wani zaka ko alibu zaka sani ne, ko alibu zaka sani ba. To a dage ayi karatu, Allah taimake mu. Allah yana ba da ilimi kyauta, ƙwaƙwalwa, basira. Mutum ba ɗan kowa ba, kamar da ake faɗa da Hausa, sai wanda ba ɗan kowa ba ne, amma yanzu shi ne kaza. Ka faɗo babban lamba a jihar, ko ka faɗo babban lamba a garin ko a ƙasar, ka ce shi ne babban lamba ta farko. Gada ya yi? A'a, Allah ne ya bashi, saboda tsabar jahilcinsa, saboda ya yi karatu, sai Allah ya bashi. Allah taimake mu. To mu je, malam.
Fa anna yufakun.
Na'am.
Fa anna yufakun.
Yace to in haka ne, kun ce Allah ne ya hore rana da wata, fa anna tu'faku ko yufakun, to ta yaya ake juyar da ku, a ɓadda hankalinku, a juya shi ya koma wani wuri? Yusrafuna an amrihi bil hijra, kuna barin yin hijira. In dai kun yadda Allah ne mai komai, to in hijira ta kama ku yi ta. Wa qad arafu man yusakhiru lahum ma la yamlikun, sun san wanda ya hore musu abin da ba sa iya mallakar sa. Kana iya mallakar rana? Allah ne hore mana ita. Wala yaqdiruna an yasilu ilaihi, ba su da iko su kai ga samun wannan abin, amma sai Allah ya hore mana abin. Ba su da iko bi aidihim, da hannayensu, amma sai Allah ya hore mana. Na'am. Allahu yarzuqu.
الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له، إن الله بكل شيء عليم.
Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru la. Allah shine mai shimfida arziki, yuwassi'uhu liman yasha'u, ga wanda ya so, min ibadihi, a cikin bayinsa, imtihanan, jarabawa ne. Yawanci yadda muka saba, idan mutum ya samu matsala, to nan ake cewa ya samu jarrabawa ko? A wanda ya samu jarrabawa, ya samu matsala, ya samu jarrabawa, an cire shi a mulki, ya samu jarrabawa, ya samu jarrabawa, ya yi hasara kaza, ya samu jarrabawa, ya rasa kaza. Haka aka yi faɗa ko? Ko ka taɓa ji an ce ya samu jarrabawa, ya ci zaɓen gwamna? Yawanci ba a cika faɗa ba. Amma fa samun arzikin ma jarrabawa ce. Wa nablukum bi sharri wal khairi fitna. Da alheri da sharri duk jarrabawa ce. Saboda haka a nan ya ce maka Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi imtihanan. Shimfida arziki jarrabawa. A ga za ka bi arzikin yadda Allah ya ce a bi. Me bin arziki yadda Allah ya ce a bi? Ka nema ta hanya mai kyau. Da ka nema ta hanya mai kyau din, ka kashe ta hanya mai kyau. Shata ya ce kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau. Ko ba haka ba? Hanya mai kyau ta shari'a mu muke nufi. Karka ce tunda na samu ina ruwan wani in kashe mana. A wallahi akwai. Ai Allah ne subhanahu wata'ala ya baka, kuma amana ce. Wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi. Ku ciyar daga cikin abin da aka ba ku riko. Khalifa ne kai akan kuɗin, ba naka ba ne. Ba naka ba ne, na Allah ne. Saboda haka yadda Allah ya ce ka yi da shi haka za ka yi. Daga cikin tambaya da za a yi Wa an malihi min aina iktasaba wa fima anfaqa. Ya ka samu kudinka? To wani zai sha kirge da yawa. To ta kaza ta kaza, sai ka yi bayani duka kowane kwabo. To idan na halal ne ba matsala. Dama musulunci bai ce kar ka tara kuɗi ba, ka tara duk kuɗin duniya nan naka ne, ba ka da laifi, amma ya kai ka samu, nan ne ake yin ta. To ya kai ka samu hanya mai kyau, to ya ka kashe, ne ma sai ka yi bayani. Fi ma'anfaka, ya kai ka kashe. Saboda haka ɗan adam ba wai yana da ikon yin abin da ya ga dama ba ne, ai kuɗin nasa ne, na Allah ne, kar ya ce nasa ne. Ina fata an gane. Sai ya ce sawa'un hajar aw lam yuhajir, ya yi hijira ko bai hijira ba, in Allah ya ga dama sai ya shimfiɗa masa arziki a inda yake ko a inda ya hijira din. Musliman kana au kafiran, musulmi ne ko kafiri. Saboda haka Allah in ya ga dama sai gonar liman Allah bai kaddara ruwa ranar a wannan ranar ba, amma gidan gonar fasto cike da ruwa na ruwan Allah, liman ya zo ya kewaya ya kewaya ya kece, a ikon Allah. Ko ba zai fice ikon Allah ba?
Eh faɗa.
Ya wuce gonar fasto ruwa ya malale ko ina, ya zuba taki, ya ko ya yi sabuwar shuka, aka yi ruwa, liman ma ya yi shuka. In ba sa aka yi ba, liman ba sai ya yi sabo ba. To haka Allah yake abinsa. Eh, ba za ce kai kafiri ne ba za a baka ba. Rahmaniya kowa da kowa. Rahimiya ita ce sai wanda ya bi Allah sai a lahira. Saboda haka duk abin da Allah ya bayar na duniya asalinsa dama na mumine ne. Eh, da jin daɗi ba duk na mumine ne. Aro aka babba kafiran. Qul man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadihi wa tayyibati min ar-rizq. Qul hiya lil ladzina amanu fil hayati ad-dunya khalisatan yawm al-qiyamah. Wa ya hana jin daɗin duniya inji Allah? Allah yana tambaya, wa ya hana? Ƙawa, ka yi ado, kana da kuɗi, ka yi gida mai kyau, ka sayi mota mai kyau, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, amma kar ka saba wa Allah. Qul hiya lil ladina amanu fil hayatid dunya. Ka ce musu na mu'mine ne a duniya, wannan daɗin da ake ji duk na mu'mine ne. Yaya aka yi kafirai suka samu? Saboda maƙwabtaka. Eh, in kai abinci mai za makwabcinka zai dan shaida ko? To Allah ne ya ba su su ci su cinye a nan. Mumini kuwa in ya sa ya ci a nan ya ci a can. Allah sa muna ciki. Khalisatan yawmal qiyama. A qiyama kuma su kadai ne mumine za a ba su wannan abin. Kafiri ba yi da rabo ko mai kankantarsa a lahira. In yayi kirki a duniya sai Allah ya saka masa a duniyarsa. A lahira ba abin da za a bayyana aljanna. Mun gane ko jama'a? Saboda haka Allah subhanahu wataala yana jarrabawa wa yaqdiru lah, kuma yana kuntata arziki ga mutum in yaso badar basdi. A lokaci bayan ya shimfiɗa maka sai ya damke kuma. Inna Allah huwal qabidul basitur raziq. Wata rana a Madina sahabbai suka zo suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce, ya Rasulullah, farashi yayi tsada fa, ai mana control price, a kawo hukuma ta kayyade farashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ni ina so in haɗu da Allah lami lafiya, ban cuci kowa ba, domin Allah inna Allah huwar raziqul qabidul basit. Allah shine mai shimfiɗawa, mai kuntatawa, wanda yake mai arzutawa. Saboda haka a bari in mutum yayi tsada kar ku sai kayansa, ba maganinsa kenan ba. Amma idan 'yan kasuwa suka haɗa kai suka yi mitin, a yana game da ake a zamanin yanzu, suka haɗa kai suka yi mitin suka ce mu gallaza wa al'umma, mu sa farashi mai tsadar tsiya kuma na kayan buƙatar ɗan adam. Idan aka yi haka To a nan ya halatta hukuma ta shiga ta tilasta a sayar da farashi da ya yi daidai da lokacin. In ba haka ba, a bar kowa ya sai da kayansa. In mutum in ka ce a yi control price, wani ya je China ya so kaya, wani Lagos ya sayo, wani a Kano ya sayo, ka zo ka ce su sayi farashi ɗaya, za ka cuci ɗaya. Wani kuma ƙauyen garinku zai kai can, can ma ya je ya sayar daidai da wanda ya so a China, wanda ya so a kaza, a kaza, a kaza, za ka cuci ɗaya. Ina fata an gane wannan karatun. Shi karatu akan harkar kasuwanci ma yana da babinsa. Allah ba mu munasaba da za mu yi bayani mai faɗi a kai. To sai ya ce,
Inna Allah.
Inna Allah, tabbas Allah, bi kulli shay'in alim, masani ne da dukkan komai. Wa minhu mahallul basdi, daga cikin inda Allah yake da iko ya sani akwai wurin shimfiɗa arziki, wa tadyiqi, da kuma kuntatawa in ya ga dama. Wa zalika la yata'allaqu bil hijrati aw adamiha. Wannan bai rataya ga wanda yayi hijira ko wanda ya ki hijira, shi ba za a bashi ba. Wannan ganin damar Allah ne. Na'am.
ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله.
Na'am.
قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون.
Wala in sa'altahum, wallahi in ka tambaye su, man nazzala minas sama'i ma'a, wa ya saukar da ruwa daga sama, fa ahya bihi al-ardha min ba'di mautiha, ya raya ƙasa bayan mutuwar ta. Yaushe ƙasa take mutuwa? Damuna ta ɗauke ruwa, bishiyoyi da ciyawi duk sun bushe, ƙasa ta mutu. Wa yake raya ta? Allah. Da me? Da ruwa. Allah ya saukar da ruwa. In ka tambaye su, la yaqulunna Allah, sai ce wallahi Allah ne yake saukar da ruwa. Ai nazzalahu wa ahyahu, ya saukar da ruwa kuma ya raya ruwan da al'umma, ya raya al'ummar da ruwa. Awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma wa ja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy afala yu'minun. Yace kafirai ba sa gani ne sama da ƙasa da amanna suke, inji Allah. Fafataqnahuma, muka wara su, wa ja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy, muka sanya kulli shay'in hayy min al-ma'i, kowane abu yana rayuwa da ruwa. Yana kai mara lafiya asibiti, kafin a nemo jini sau ɗaya sai an nemo ruwa sau 20. Ko kawo ruwa a daura. Wa ja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy. Shine wai malaman bid'a suke kwatanta kwalabar turare da garwar ruwa, wai jarkar ruwa da kwalabar turare. Hauka, turare dole ne?
Na.
Amma ruwa fa?
Dole.
Ruwa da shi ake rayuwa. Alma'u huwal hayatu, alma'u huwal hayat, ruwa shine rayuwa. Sun bata a wannan kwatancen nasu ma sun bata. Kaji. To Allah subhanahu wataala shi yake saukar da ruwa. Qul lahum, kace musu alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, ala thubutul hujjati alaikum, hujja ta tabbata akan ku. Komai tsiyar mutum ya san Allah ne yake saukar da ruwa. Bal aktharuhum la yaqilun, ba haka ba ne, mafi yawan kafirai ba su da hankali ne. Adamul aqli, rashin hankali shi yake hana su ganewa. Wa ma hadhihi al-hayatud dunya. Lokaci. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Akwai tambaya?
صلوا على النبي الكريم.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا.
Amin.
وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. Allah, muna tawassuli da wannan littafi naka mai tsarki da muka karanta, Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi, ka samu na daga cikin bayinka wanda kake yantawa zuwa aljanna a wannan wata mai albarka. Allah, muna roƙonka ka kai haske kabarin mu'assis na wannan ƙungiya, Sheikh Ismail Idris bin Zakariya. Allah ka yi masa rahama, shi da malamin sa na tauhidi Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, Allah ka gafarta musu. Ba su kaɗai ba, dukkanin wanda suka yi ruwar maya a wannan ƙasa baki ɗaya, Ubangiji Allah ka haske kabarin su, ka yafe musu ya Allah. Allah, muna roƙonka kalifan malam na farko, wannan tafiya da yi, Ubangiji Allah ka masa gudunmawa, yadda ka kai shi lafiya Allah ka dawo da shi lafiya. Allah, muna roƙonka ka yi ma ainihin malama da aka tura tafsiri gudunmawa ta inda ba za ta ba ta tsammani. Malam da yake gabatar da tafsiri a wannan masallaci, Allah ka saka masa da alkhairi, tayyiba zuriyarsa, ka kare masa dukiyarsa. Ubangiji Allah, muna roƙonka yadda muke haɗuwa a nan, Allah ka sa mu hira wannan zama a gidan aljanna. Allah, muna roƙonka iyayenmu da malumanmu da suka karantar da mu, Allah ka gina musu gida a gidan aljanna, ka yafe musu kurakuransu da mu da su baki ɗaya. Allah ka tsare mu yin aikin addini don ayyuka mana, ka tsare mu da yin aiki haba a masu ya Allah. Allah, muna roƙonka ka ɗaukaka musulunci da musulmai, ka kaskantar da kafirci da kafirai. Wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, Allah ka ƙara mata zaman lafiya ya Allah. Allah, muna roƙonka shugabanni, Ubangiji Allah ka musu gudunmawa ya Allah. Allah ka sanya musu tausayin wannan al'umma da ka ɗaura musu jagoranci a kai ya Allah. Mu kuma talakawa, Ubangiji Allah ka ba mu ikon yi musu da'a. Allah ka shirye mu, Allah ka ganar da mu ya Allah. Allah kar ka kama mu da laifin wawaye daga cikin mu masu saba maka ya Allah. Yadda muke haɗuwa a nan, kowa da bukatunsa na alkhairi, Ubangiji Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Wanda suke kasuwa suke nema cikin kunci, Ubangiji Allah ka yassare musu. Wanda bashi ta musu yawa, Ubangiji Allah ka ba su ikon biya. Masu marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka ƙara mana lafiya da abin da lafiyar za ta ci baki ɗaya. Masu samu cikin yalwa, Allah ka ƙara albarka a cikin samun su ya Allah. Wannan yanayi da ake ciki, Allah ba wanda zai kawo sauƙi sai kai. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana kurakuran mu, Allah ka kawo mana sauƙi ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.